Annabi yana rasuwa aka samu ashabun ridda suka dinga ridda, wannan ya ridda, wannan ya ridda. Shi yasa lokacin da Abubakar Siddiq ya fito daga kan gawar manzo Allah ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Duk wanda ya zan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bautawa, to manzo Allah ya riga ya rasu. Wa man kana ya abudullaha, duk wanda kuma ya zan Allah yake bautawa, fa inna Allah hayyul la yamut, to Allah sarki rayayye ne, ba zai taɓa mutuwa ba. Daka tun a lokacin sai Abubakar ya san akwai wadda bautar da suke wa Allah ba dan Allah suke ba, dan ganin idan manzan Allah ne suke yi dan kar ya yaƙe su. To wadda suke bautan annabi, annabin ya rasu. Wadda kuma Allah suke bautawa, to Allah yana nan ba zai mutu ba. Wannan mutanen aka samu wasu haka kawai saboda dama dan manzan Allah suke addini suka dinga ridda, suna ridda, suna ridda. Wasu kuma sai suka ce za su yi sallah, za su yi azumi, a ba su ba da zakka ba. Wannan matsalar sai ta taru ta sai na Bakar Siddiq yawa kwata-kwata a tsakanin shekara 2 da wata 6 fa ko da wata 8 sai wannan aikin gaba ɗaya. Shi yasa kake ganin malamai suna cewa shi bai da hadisai da yawa, dan bai samu ma lokacin da zai zauna ya karantar da mutane ba. Yanda Sayyidina Umar yake da hadisai, Sayyidina Usman yake da hadisai, Sayyidina Ali yake da hadisai, duk sahabbai suke da hadisai wanda suka yi khalifanci. Saboda su Sayyidina Abubakar ya sha wahalar da ya share musu fage, ƙalubalen da ya fuskanta su ba su fuskanta ba. Shi bai sa yana cikin yaƙe-yaƙe kullum kawai, ana gamawa da wannan rundunar wannan taɓullo, ana gamawa da wannan wannan taɓullo, bai ma samu lokacin da zai karantar ba ma, kawai yaƙe-yaƙe ne suka zo suka dabaibai rayuwarsa.